Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Zance ne ake a Textile namba ɗaya. Ga hadarin gabas wanda yake sauke ruwa. Su sun kasaita ƙasa sun zaga bai ɗaya. Idan sun kai aiki ka gan shi yana wani walƙiya. Gwamnoni sukan sa kaya na Abar Textile ne, yan majalisa sukan sa. Shugaba na ƙasa ya kan sa. Sanatoci ma sukan sa kaya na Abar Textile ne, har masu kuɗi sukan sa. Talakawa ma sukan sa. Har mawaƙa ma mukan sa. Kaya na Abar Textile na yayi. Angwaye ma sukan sa. Kyakkyawan labari ku zo ku ji yanzu zan furta. Abar Textile sun kasaita aikin su ƙwarai ba da gaita. Abar Textile aiki na ƙwarai mutanen ƙwarai suka ɗau tuta. Abar Textile kamfani babba da ya fi dubu kuma ya gota. Abar Textile in na yi ado na ɗauki ado a gaban mota. Abar Textile to anan ne an kamin riga da na sanyo ta. Abar Textile duba ku gani ina wani takun kasaita. Abar Textile taken aiki ga inganci magana baita. Abar Textile shakur kundum to yara ba ni kiɗan mota. Abar Textile. Yeah.
Zuciyata ta jakata, baki ya kasa.
Ambata yanda so ya kama ni.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta,
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta,
gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Na kasa ɓoye soyayya, hankali ya bar hanya, kwallar ido na ta kwaranya akan ki ne. Ya zan yi ne in jure, in tankwara shi in kore, mutuntaka ta in kare ko aibu ne. Turan gini turan zane, na mace sanadin so ne, zana kyala halak dan kunya. Gidan sarauta. Oh, gidan sarauta, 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 gidan sarauta.
gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta,
Allah na tuba. Allah ga kai.
Haba, ranka ya daɗe. Ka yi haƙuri kan kai kanka ga wuta.
Kai, wa ya kawo ka cikin ɗakin nan?
Allah ya baka nasara. Kar ka kai kanka ga wuta.
Ka ban bindigan nan na kashe kaina.
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Tunda Allah ya turo ni, ka yi babbar sa'a baka aikata wannan kuskuren da kake so za ka aikata ba.
Ka ba da bindigan nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, abin da kake shirin aikata wannan babban kuskure ne.
Da lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ba da bindigan nan dan girman Allah. Dan girman Allah. Dan girman Allah, kai haƙuri. Ka bar ni na kashe kaina santali.
Haba ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Ya za ka durƙusa mu? Ni gaskiya nake gaya maka, dan Allah kada kashe kanka.
Rayuwa ta bata da amfani a duniyar nan.
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri.
Hai.
Ka yi haƙuri ranka ya daɗe.
Wa za ka kira?
Yarima Bello zan kira in sanar masa duk abin da yake faruwa.
Prince Bello. Allah sarki santali, ka san me yake faruwa ba. Idan ka kira Prince Bello, daɗi ma zai yi, domin yana farin ciki da mutuwata. Dan Allah, dan annabi ka bani bindigar nan kashe kaina. Ko kuma na baka umarni, ka sa hannu ka fasa ƙoƙon kaina. Na yarje maka, wala Allah wata rana idan ya zama sarki, ya baka babban hadimi ko kuma na kusa da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, ya ilahi, dan Allah dan annabi, wani wace iriyar rayuwa ce? Yarinya ƴar talakawa, ƙazama, jikan talakawa, gabaki ɗaya ta zo gaba ɗaya ta dame mana lissafin gida, gabaki ɗaya ta hargitsa mana lissafi, ka zauna kana ta wani tunani.
Ke Fa'iza, wallahi idan kika sake zagin Bintu a gabana, lissafin gidanmu gabaki ɗaya zai canza. Zan ɗauki hukuncin da ran kowa sai ya ɓaci gaba ɗaya.
Au haba, wani hukunci zaka ɗauka wanda ya wuce ka sake ni? Shi ne kaɗai hukuncin da zaka ɗauka ya mun ciwo, ka sake ni. Dan Allah dan annabi Yarima, ka sake ni sai mene? Wani wace iriyar rayuwa ce?
Fa'iza, wai zaman ma me kike a asibitin nan ne? Ki wuce gida.
Wallahi babu inda zani.
Na ce ki wuce gida! Saboda ban ga amfanin zaman da kike a wannan asibitin ba.
Au, haba. Kai kake da amfanin zama a nan kusa da masoyiyarka ko? Ka zauna kusa da ita ka mata hira mai daɗi. Saboda hirar taka shi zai warkar da ita. Yarima, wai dan Allah dan Annabi ina ilimin ka yake tafiya? Kar ka manta, matar ƙanin ka ce. Ba fa muharramar ka bace, ni ɗin nan ni ce muharramar ka.
A'a, Santali, me ya same shi? Bindiga kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ciro ma kuma bindiga.
A baya kamar kin faɗa min.
Assalamu alaikum. Mama. Akwai matsala.
Me kuma ya faru, Fa'iza?
Yanzun nan Santali ya kirawo Yarima a waya. To a wayan na ji kamar yana ce masa Ma'azzam ba shi da lafiya, kuma kamar na ji yana ambatar kisan kai da kuma bindiga.
Allah sa dai Mu'azzam bai kashe kansa ba. Fa'iza, zo ki kama ni ki kai ni mota.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Mama, da ma na sani ban gaya miki ba. Sannu.
Inna lillahi, ranki daɗe. Me yasa mama?
Ba ta jin daɗi ne, ku zo ku kai ta gida.
An gama ranki daɗe. An gama ranki daɗe.
Sannu. Bismillahi. Sannu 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 sannu.
Ke ba za ki taho ba ne?
A zan taho insha Allah. Ai zama bai kama ni ba ma. Zan zo insha Allah.
Allah ya taimake ki.
A'a. Safiya.
Na'am, ranki ya daɗe.
Yaushe kika shigo ne haka?
Ban fa daɗe da shigowa gari ba. Na je gida ne aka ce ba kya nan. Kina nan shine na ce bari in zo.
Wallahi kin gani ina nan tun rana.
Ashe abin da ya faru kenan.
Ki dai bari. Mu shiga ciki mu zauna, dama ina so mu yi wasu maganganu.
A gaya masa eh na duba.
Allah ya baka yawan rai.
Amin ya rabi. Ya aka yi?
Tafi da ne ya zo.
Lafiya ko me zai ka tafi da daren nan?
Ya ce yana da magana mai muhimmanci.
A ce ya shigo.
Tafida kenan. Ka san Tafida baya zuwa haka kawai. Dole sai da magana mai muhimmanci.
Balle ma a ce da dare.
Kawar magana ya zo da shi.
Ranki ya daɗe. Bintu ta cancanci kowane irin hukunci.
Wallahi ni kam yanzu ko kashe ta za a yi, wallahi bana da na sani ko ɗarɗar.
A'a, kar a kashe ta. Ƙwara a mata hukuncin da za ta rayu tana kuka da shi. Ai shi mutuwa da kike gani, da mai laifi da wani da mara laifi a koda yaushe tana iya cin masa.
Gaskiya Bintu ta cutar da mu. Wallahi babu wanda nake tausayawa sama da Mu'azzam. Bana tausayin kaina a yanzu irin yadda nake tausaya masa.
Lallai yarinyar nan ta aikata mummunan laifi, sai ta gwammace kiɗa da karatu.
Ni kam ya kuka yi da wancan wanda za mu ɗauki fansar tare da shi?
Kaka wai? Ai tunda muka haɗu da shi ba mu sake magana da shi ba. Amma dai lokaci yayi da ya kamata a ce mun neme shi yanzu.
Safiya.
Na'am, ranke daɗe.
Ko dai rabuwa za mu yi da shi mu ɗauki matakin wannan da kanmu?
A'a wallahi. Ai gwamma mu yi amfani da shi. Kin ga ko da a ce ta fashe, mu za mu iya zamewa mu bar shi a ciki. Ai bai kamata a ce ma a matsayinki sunanki ya fito ba. Kowane babba da kike gani yana da masu aikata masa laifi. In ya so shi sai ya ɓuya a bayansu, ko da a ce ta fashe masa, su za a nema ba shi ba.
Gaskiya ne Safiya. Kin san da cewa idan har mai martaba ya san akwai sa hannuna a cutar da wata ko wani, wallahi ba zai yafe min ba.
Shi yasa na ce miki kar mu rabu da shi. Kai, gaskiya yarinyar nan ta samu waje kuma ta shuka kurakurai. Amma insha Allahu ƙarshenta ba zai taɓa yin kyau ba.
Ina jina, ya kamata mu tafi gida. A yi komai a gabanmu. Duk abin da zai faru a yi shi a gaban idonmu.
To na ce wa za a bari a wajen wannan matsiyaciyar?
Kamar take? Wahalalliya, in za ki iya zama ki zauna, ni ko kallon ta ba na sanyi.
A'a.
Ni kike tambaya ma wa zai zauna jira ta?
Ai ƙafar ki ƙafa ta ranki ya.
Gidan sarauta.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata.
A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android ba.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga, ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsu da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajali ya koriji babu da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Nigeria, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk kwastoman da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Umar?
Na'am?
Lafiya ka wani zauna kai tagumi kana ta tsaki kai kaɗai kamar wanda aka aiko mu da saƙon mutuwa?
Wallahi ina ƙoƙarin kallon wasanmu ne kawai data na ya ƙare, gashi kuma ban biya kuɗin makaranta da kuma duba result na yaran nan da Abba ya ce a duba ba. Kuma duk wa'annan ba za su yi ba, dole sai da data. Kuma kin san duk unguwan nan babu inda ake sai da data, dole sai na shiga cikin gari.
Ai wannan ba damuwa ba ce ba.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa, za ka iya sauke manhajan Jauro Data.
Tabbas, manhajar Jauro Data manhaja ce mai sauƙi da za ku iya biyan buƙatunku cikin farashi mai sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba.
A manhajan Jauro Data za ku iya siya da siyan kati da kuma data a kowane network, biyan kuɗin wutar lantarki, subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes, duba sakamakon jarabawa.
Ko da an yi kuskure wajen saka kati, an saka kuɗi, za ku iya mai da katin ku ya koma kuɗi duka a cikin manhajar Jauro Data.
Sannan duk wanda aka sauke manhajar Jauro Data ta sanadiyarsa yana da kaso na musamman.
Kawai ku garzaya cikin Google Play Store ko App Store, sannan ku yi sashin manhajar Jauro Data, sai ku sauke manhajar a cikin wayoyinku na hannu domin biyan bukatunku. Shi kenan na ji ku asiri ya tono. Sai an samu nima a samun datar ne magana da hajiya ta cikin wasa.
Manhajar Jauro Data manhaja ce ta tafi da gidanka.
Gidan sarauta.
Allah ya ja zamaninka, Allah ya ji kan iyaye da kakanni, Allah kai haske kabarin Sarki Abdallah. Allah ya ƙara ni'imta kabarin mai martaba Sarki Idrisa da Sarki Hashimu.
Amin ya rabbi. Me ke tafa da kai Tafida? Tunda yanzu kaga dare ne, bamu da lokacin batawa.
Allah ya taimake ka, wani babban al'amari ya faru a gidanka, gidan marigayi Sarki Abdallah.
Tafida, tafi kai tsaye. Me ya faru? Menene yake faruwa?
Ranka ya daɗe, zantuttuka sun zo kunne na. Maganganu ne masu tsoratarwa da abin al'ajabi. Maganganu ne, ranka ya daɗe, masu razana zukata.
Tafida, kada ka ƙara buɗe baki kai magana idan har ba faɗa min abin da ke tafi da kai za ka yi ba.
Allah ya huci zuciyarka, ranka shi daɗe. Maganganun ne suke da nauyi. Ranka ya daɗe, an ce Ciroma ya daki matarsa Sati 2 da aka ɗaura musu aure satin da ya gabata. An ce Ciroma ya so kashe ta ne gaba ɗaya, amma aka yi sa'a aka ƙwace ta. Bayan an ɗauke ta an tafi da ita asibiti, Ciroma ya zabura, ya fushi mai tsanani, ya ɗau bindiga zai danƙara wa kansa da niyyar ya kashe kansa da kansa. Da kyar harshashin nan Allah ya taimako ya sama, jikake dam dam.
Subhanallah. Ya hallaka kansa ko kuma yana nema ya hallaka kansa? Me kake nufi?
An dai ji ƙara harbi ya karaɗe gida gabaki ɗaya ranka ya daɗe. Amma a yanda ni ne bincike ranka ya daɗe, kuma labari ya zo min, harshashin nan bai yi nasarar ratsa ƙwaƙwalwar Ciroma ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Santalin Sarki Abdallah Marigayi ranka ya daɗe shi ya samu nasarar tunkuɗe shi tare da bindigar, aka yi sa'a harshashin bai samu nasara a kansa ba, suka yi can waje ɗaya suka faɗi. Shi isa ranka ya daɗe na ce da kai maganganun nan akwai rana da jikata ba daɗin ji, akwai razana jikata ba daɗin ji ranka ya daɗe. Zuciya dole ta girgiza a wannan maganganun. A dole na zo nake gaya ma wannan. La ilaha illallah, irin wannan na faruwa a gidan sarauta mun shiga uku.
Tafida.
Ranka ya daɗe.
A ina da ina aka ji wannan mummunan labari?
Ranka ya daɗe, sai dai a yi haƙuri, amma a yanzu haka wannan maganar ta riga ta fara yaɗuwa a kafofin sadarwa. Ko ina aka kunna aka danna sai magana magana gidan sarauta. Ranka ya daɗe, har ma wannan maganar an fara yayyaɗa mata gishiri da magi, kowa yana faɗa albarkacin bakinsa yadda ya ga dama. Ranka ya daɗe, ni kaina har yanzu maganganun ma da suke yi ya sa bincike na sai na ƙara zurfafawa. Ba na da tabbacin maganan nan haka take ma a zahirinta. Ranka ya daɗe, to ni iya abin da na sani kenan, amma sai dai inda kanka za ka ƙara wani binciken wannan kuwa.
Haka ne. A Tafida.
Ranka ya daɗe.
Ɗauko mota guda ɗaya mu je gidan yanzu.
Allah ya ja zamaninka.
Daga ni sai kai sai direba.
An gama ranka ya daɗe.
Sai kuma ɗan sanda guda ɗaya.
An gama ranka ya daɗe. An gama ranka ya daɗe.
Me ya jawo wannan abin Tafida?
Ranki daɗe, duk wanda zai ce ga dalilin da ya sa wannan abu ya janyo, Allah shi ya baiwa kansa sani, sai dai kuma tunda za mu yi bincike nan gaba.
Tafida, a je abin da na ce a je a yi.
An gama ranki daɗe, sai dai ki haƙuri, amma akwai dalilai masu ƙarfi da waɗannan labarai suke karaɗa gari. Tuba nake mi dubin nasara. Ranki daɗe, Allah ya ja zamaninki, Allah ya kauda fushin zuciyarki. Sai mun gama bincike zaki.
Tafida!
Ranka ya daɗe. Allah ya ja zamaninki, uwar ɗaki na. Allah ya rufa miki asiri. Daga Daga ke ba daɗi ranki daɗe.
Da kake jira ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Haya dai?
Umma. Umma, Bintu tana cikin wani hali.
Bintu kuma? Me faru? Ai kamar hoton Bintu na gani da mijinta ko?
Eh.
Sai wani rubutu da ban san menene ba. Menene?
Ɗan sarki ya yi wa matarsa dukan mutuwa.
Mun shiga uku, dukan mutuwa kuma?
Eh Umma, daman ganganci ta yi, amma ya fi ƙarfinta. Umma.
Ke, ina za ki kika zabura? Eh? Ina za ki?
Umma, mu ne yan uwan Bintu na kusa, ya kamata mu je mu duba halin da take ciki.
Kin ga, ba fa na son kalan dangi. Ko ma menene ake ciki zuwa yanzu iyayenta sun san halin da take ciki. Dan me yasa su ba za su kira su gaya mana ba idan har suna buƙatar mu mu je? Dan haka kin ga, ki nemi guri ki kwanta, babu inda za ki je.
Umma, wallahi Bintu tana son gani na. Na tabbata halin da take ciki mai daɗi ko mara daɗi, za ta so ta ganni a kusa da ita.
To ba za ki je ba.
Umma, dan Allah dan Annabi ki bar ni na je. Ki manta da abin da ya faru. Duk duniyar nan ba ni da wata ƙawa wacce ta fita a wajena.
Ke, Bari ki jin gaya miki, ba fa za ki je ba. Idan kuma kika matsa kika ce sai kin je, to shikenan ga hanya nan ki je, amma fa duk abin da ya same ki, ki kuka da kanki, ni babu ruwana.
Umma, ki yi haƙuri. Kar ki hukunta mutane da yawa akan laifin mutum ɗaya. Idan ma laifin ne, ai Umman Bintu ne ta miki laifin, ba su ga baki ɗayansu ba. Kar ki manta, Baba hannun ya zo ya roƙe ki don ki koma, amma kin ƙi.
Ke da Allah rufe min baki. Waye wani baban? To bari kin je kin ji abin da na gaya miki, ki koma ki kwanta, ba na son ƙara jin maganarki.
Umma, don Allah to ki amince min in kira Umman Bintu, ko zan san halin da Bintu take ciki.
Kai? To a kan ki kira Umman Bintu, gwara ma ki je da kanki. Kuma duka biyun ba za ki yi shi ba, gwara ma ki koma ki kwanta. Allah ya kai mu gobe da safe.
Umma, Bintu ce a raina, ba wai iyayenta ba.
To shikenan, tunda Bintu kike son ki taimakawa, ki tashi ki fita ki je ki yi alwala, ki zo ga dadduma ki sallah, ki tai mata addu'a, shine kadai abin da zaki iya yi wa Bintu. Na lura cewa ke yarinya ce karama, baki san me duniya take ciki ba. Ni na san cewa mahaifinki ya hore mu da cewa mu guji duniya, kar kuma mu cusa kanmu a inda Allah bai kai mu ba, mu haƙura a yadda muke. Na sani cewa mutanen nan a da sun taimake mu, amma tunda a yanzu suka rabu da mu, to saboda me za mu nace musu? Mu haƙura mana mu ƙyale su. Don haka ki share hawayenki ki kwanta.
Ya ji wa kansa ciwo? Ina harbin yake? Kai sun tali kai magana mana, idan ina ne raunin ya same shi?
Ba abin da ya same shi ranke ya daɗe. Daga ɓangaren su ya fito, sai na biyo shi na ga yanayinsa yana so ya kitsa wani abun, shine na biyo shi. Na zo na tarar da Baraka ta ce min ya koro ta daga ɗaki. Shine na laɓaɓa na ƙarasa kusa da ɗakin. Sai na ji yana yunƙurin yana ɓurintu. Allah ya sa bai rufe ƙofar ɗakin ba. Sai na ji yana ƙoƙarin yin bankwana da duniya. Shine na banka ɗakin na shiga na ƙwace bindigar da ke hannunsa ranke ya daɗe. Da Ciroma ya kashe kansa da sunan masarautar nan ya ɓaci har abada.
Kai Sintali, Ubangiji Allah ya maka albarka. Da baka sa ido ya je ya aikata aika aika ba, da yanzu ba wannan maganar ake ba.
Ni amana mai martaba ne. Zan iya sai da raina don in gyara sunan masarautar nan.
Wannan ƙoƙari da kai ba za a barka haka ba. Yanzu ina bindigar take?
Allah ya taimake ki, na miƙa ta gurin 'yan sandan da ke bakin gate domin ni ban taɓa riƙe bindiga ba.
To lalle lalle ka je ka ce musu su dawo min da bindiga don ba na son maganar nan ya fita ko'ina.
Allah ya baki yawan rai, an gama.
Ni damuwa na ba abin da ya faru nake son ji ba. Wani irin jahilci ne da rashin tunani da rashin hankali da zai sa ka aikata wannan mugun aiki har kake son ka kashe kanka. A kan mace ne? Bintu? A kan Bintu? Za ka yi yunƙurin ɗaukan bindiga ka kashe kanka? Ka zuban mana da mutunci, ka ƙasƙantar da mu, baka kyauta mana ba Mu'azzam.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi. Mama, me kuma ya zafi haka?
Barni da shi, mutumin banza, sakare, shashasha, wawa. Akan mace, macen da ba kowa ba, ba 'yar ƙasar sarkin daular Larabawa ba, ba masarautar Burtaniya ba, akan mace har za ka yi yunƙurin kashe kanka, shashasha.
Wallahi mama, Na so a ce ina da ƙarfin halin da zan faɗa miki abin da ya faru.
Ko me ya faru, baka da hujjar aikata wannan abin. Bello, barni da shi.
Mama, ba a kashe wuta da fetur. Ki yi haƙuri, ya kamata mu tsaya mu ji hanzarinsa.
Wani hanzari? Ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka, sai me? Kana da damar da idan mata 1000 kake so aka jera maka, kana da damar da za ka aure su. Idan 'ya'yan talakawan nan kake so, ga su nan buhu-buhu. Idan 'yan masu kuɗi ne ko masu mulki, babu inda za ka je a ja maka rai.
Lafiya tere matsafa, lafiya kan zaki mabuɗar rano, lafiya hadarin kada maganin mai takawar ka lafiya dan waliyin Allah. Takawar ka lafiya dan waliyin Allah. Lafiyar ka dama da hauni dan waliyin Allah. Tunkuye, tunkuye alhar, sun kuye alhar, sun kuye alhar, sun kuye ka lafiya salamun, sun kuye salamun alhar, sun kuye salamun alhar. Lafiyar ka dama da hauni salamun. Yara kin dama da hauni salamun. Yara kin lafiyar ka dama da hauni yara kin da kyau. Lafiya dan wani kai wasan dangare kai wasan yara kin yara wasan kai wasan lafiya lafiya ka lafiya wasan lafiya lafiya ka dama da aure salamun dama da aure.
Sarkin Musa, ta'al. Sarki ya ce a gaya maka, kai shiru ga barin busa halattacciya, kai shiru ka yi kurum, ka koma gefe guda kai jigum. Wannan zuwan na sirri ne, yawwa, har sai an baka umarni za ka yi busa. Je ka. Allah ya maka albarka, aikinku yana kyau. Wannan zuwan na sirri ne, ba shiga, ba fita, sai da izini na. Yawwa, kara samu matsala, kara samu matsala. An gama. Ku je, Allah ya muku albarka.
Ina sauraron ka Malam Haruna, me ya faru? Menene kuma Facebook? A ni ban saba da irin wa'annan abubuwan ba. Eh to, waya fa dan babba babba ce saboda ya tace ta bani. WhatsApp? Kaga, kana ƙara ɓatar da ni. Ka gaya min gaskiya, menene ke faruwa? Bintu? Me ya faru da ita?
To, tunda ni ya ƙi ya faɗa min abin da yake damunsa, haka shi ma ɗan uwansa Bello? To wataƙila kai tunda yana ganin girmanka zai iya faɗa maka.
Ina ganin bai kamata a takura shi dole sai ya faɗa ba. Saboda ba mamaki abin da ya sa ya ɓoye yana gudun irin tashin hankalin da zai samu idan ya faɗa zai fi wanda muke ciki ne a yanzu.
To ranka ya daɗe, sai mu bar shi cikin damuwa shi kaɗai. Akwai wani damuwar da za ta dame shi da ba za mu iya magance masa ba?
Hajiya, tabbas akwai. Abin da nake jin tsoro shine kada ya faɗa mana abin da ba za mu iya magance mishi ita ba. Ciroma, ina so mu tattauna ko kuma in ce ina so in yi maka tambayoyi akan damuwar da kake ciki.
To ranka ya daɗe.
Kana gani da faɗa mana da rashin faɗa mana damuwar da kake ciki, wanne ne kake ganin zai fi mana amfani ko kuma alheri?
Ranka ya daɗe, yadda nake abin da nake.
Ba kai na tambaya ba. Ciroma, na sauraron ka.
Ranka ya daɗe, idan na faɗa muku abin da yake damuna, Ana tunanin akwai wanda zai yi bacci kwana kusa a cikin gidan nan. Saboda haka kawai abin da damuwar da take damuna, in ya so ko ajalina za ta yi na mutu ni kaɗai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciroma.
Allah ya taimake ka.
Hajiya ta faɗa min damuwar da yake damunka a cikin zuciyarka yana da nasaba da matarka, haka ne?
Eh, haka ne.
To ga shawara. Kana ganin za ka iya ci gaba da zama da ita duk da matsalarta, ko kuma kana ganin za ka sauwaƙe mata ta tafi?
Ai rabuwarsu shi ya fi, ta je can ta ƙarata. Mu dai fatanmu Allah ya yi mishi duk abin da yake damunsa. Sai dai zan so a kai shi asibiti a mishi gwaje-gwaje.
Lafiya ta ƙalau mama. Sai dai idan zuciyata za a cire a wanke duk wani abu da ya shafi Bintu a ciki.
Hajiya, a halin da muke ciki yanzu Mu'azzam ba zai iya amsa komai da muke so mu tambaye shi ba saboda ainihin da yake ciki. Ita matar tashi ina so a kula da ita, a sa mata ido, sannan kada a zarge ta da wani abu tunda babu wani abu na sahihancin abubuwan da muke tunanin ta aikata. Shi ma kuma a ɗan ƙyale shi ya samu nutsuwa, daga baya inda wani abu da muke buƙata na tabbata za mu samu daga wajen shi. Ita wannan bindigar zan tafi da ita wajena, sannan shi kuma Mu'azzam zai koma gidana da zama.
Tuntuni dama na yi ƙoƙarin in kai maka bayan rasuwan marigayi tun suna yara ƙanana. Saboda ni mace ce, ban san amfanin da za ta min ba.
Babu damuwa, zan tafi da ita in je in ajiye ta a cikin 'yan uwanta. Ciroma,
Ranka daɗe.
Ka je ka tattara dukkanin kayanka da tarkacenka, ka je ka jira ni a mota. Bello, ka je ka taya shi.
Da Allah Mu'azzam, kar ka sake yunƙurin aikata abin da kai niyan aikatawa ɗazu.
Kar ki damu, duk waɗannan maganganu za mu yi da shi idan muka je gida. Kai kuma Bello, na so ka koma asibiti ka tsaya akan abubuwa da ya shafi ita matar tasa. Dukkanin abin da ake buƙata ka tabbatar an yi providing, an samar da shi. Sannan kuma ba na so a hukunta ta kan laifin da mu ba mu tabbatar ba.
To ranka daɗe, insha Allah zan yi abin da ka ce.
Gidan sarauta.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Ina ma abota hawa yanar gizo-gizo, shahararren kamfanin nan mai suna Teraway sun kawo muku data mafi inganci da ƙarkon gaske, ƙasa da yadda ake siyar da data a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Za ka iya siyan katin waya, ma'ana airtime, da kuma data card printing duk a wannan manhaja ta Teraway.
Za ku iya biyan kuɗin kallace-kallacen da kuke yi a gidajenku na talabishin, ma'ana cable TV subscription, tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA bill.
Muna raba POS kala-kala kuma zai same ka a duk inda kake a faɗin ƙasar nan.
Ina ɗalibai ma'abota neman ilimi, kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya yin JAMB services naku.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya siyan fejin jarida domin canjin suna, ma'ana newspaper change of name publication, da kuma printing na NIN da BVN slip.
Kwastoma kiyan mu suna aiki awa 24 na kowace rana.
Domin sauke wannan manhaja ta Teraway, ku ziyarci Play Store ko kuma ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo-gizo, ma'ana www.teraway.ng.
Da yawa 'yan ƙasa sun samu abin yi.
Maraba da wannan manhaja abin alfanu, da Teraway muke alfahari.
Da Teraway muke alfahari.
Gidan sarauta.
Mu'azzam, abin da kake zargin ya faru tsakanina da Bintu, wallahi ba haka ba ne.
Kai haƙuri ka ƙyale ni, ka yi nesa da ni, ba na buƙatar ganin ka.
Mu'azzam, ni kake cewa ne nesa da kai?
Na faɗa maka me za ka yi? Na faɗa ma.
Ba abin da zan yi. Amma ina so ka sani cewa kai ɗan uwana ne, ni ɗan uwanka ne. Ba ka da kamar ni. Ina ganin duk duniya a yanzu, badda mama, ba wanda nake so sama da kai.
Kai haƙuri, ka je can ka ci gaba da kula da ita. Ka je can asibiti ka ci gaba da kula da ita. Ku ci gaba da hirar ku kuna yin wasa. Ku ci gaba da tura juna texts da kuma tura juna hotuna. Ka je can ga ka gata. Ka rabu da ni.
Mu'azzam, zuciyarka ce kawai take bijiro maka da zargi, amma duk abin da kake tunani ba haka ba ne.
Abin da na gani da idanuna ya fi ƙarfin ka ce zargi. Wannan ba zargi ba ne, na gani da idanuna.
Kar ka faɗi maganan nan duk irin lallaɓawar da za a yi maka. Ka je ka huta, sai ka dawo ka ci gaba da zama da matarka. Na yi maka alƙawarin ba zan sake magana da Bintu ba har abada. Kuma ina roƙonka ka wanke ta daga zargi. Bintu taka ce har abada.
Zan yi abin da ya dace ne ba don kai ba. Zan yi shi ne kawai saboda kar hankalin mahaifiyar mu ya tashi. Amma ba zan ƙara yarda da kai da ita ba.
Ya iya gaya min abin da ya faru. Kawai ce min yayi tana kwance a asibiti aka rere. Na tambaye shi menene ya faru. Bai faɗa ba. Sannan kawai cewa ya wai ita da mijinta sun samu saɓani.
To, zama ai bai kama mu ba malam. Ya kamata mu tashi mu je can gidan sai mu ji me yake faruwa.
A'a Habiba, ba za mu je gidanta ba. Saboda ai ba su kira mu sun ce mana komai ba. Ki bari dai su a gobe da safen Allah ya kai mu ko?
To yanzu malam kafin gobe da safen kuma in ta mutu fa?
Habiba, daga ni hakke ba mu da ikon rayawa ko mu kashe. Idan har mai kashewan bai ga daman ta rayu zuwa goben ba, ko da goben mun je sai dai mu zo mu tar da ita ta mutu.
Na shiga uku. Me ya samu Bintuna?
Allahu a'lam.
Ka gode wa Allah da ya tsirar da kai daga azabar wuta na har abada. Domin da ka saki wannan harsashin ya same ka ka mutu, da a lokacin ne za ka shiga tashin hankali da baƙin ciki da azaba na har abada. Ɗan ƙaramin baƙin ciki na duniya wanda komai daren daɗewa zai iya yayewa, saboda gudunsa ka je ka afka masifa da bala'i na lahira wanda ba zai yanke ba.
Allah ya raba mu da azaban lahira.
Amin Fulani. Hala baka san hukuncin mutumin da ya kashe kansa da kansa ba. Baka sani ba. To babu shi, babu rahamar Ubangiji har abada. Misali, wanda ya kashe kansa ta hanyar shirin guba, ranar tashin kiyama zai tashi yana mai shan wannan guban a cikin wuta babu gaggautawa. Hakanan wanda ya faɗo daga bene ko dutse domin ya kashe kansa, ranar gobe kiyama zai yi ta aikata haka, ya yi ta faɗowa daga saman nan a cikin wuta. Kai ma kenan, da wannan bindiga da ka ɗauko ka kashe kanka, to Allah ya kiyashe mu, da haka za ka yi ta aikatawa.
Shin baka san wannan karatun ba ne? Eh?
Na sani ranka ya daɗe.
To me yasa ka aikata haka?
Wallahi ranka ya daɗe, hankali na ne ya gushe. Na manta komai.
Haba Ciroma, ba mu koya muku irin wannan tarbiyyar ba. Mun koya muku komawa ga Allah ne a lokacin da ɗayanku ya tsinci kansa a mawuyacin hali a cikin damuwa. Mun koya muku ambatan Allah da karatun Alƙur'ani a lokacin da ka tsinci kanka a cikin masifa domin ka samu nutsuwa. Ina ka bar wannan? Eh?
A yi min gafara ranka ya daɗe.
Ka je ka nemi gafarar Ubangiji, ka kuma gode masa da ya tsirar da kai cikin wannan masifa da ka durfafa ka so ka sa kanka a ciki. Sannan ka ci gaba da karatun Alƙur'ani. Insha Allah komai zai wuce. Za a samu daidaito.
Ranka ya daɗe, wai me yake damunsa ne?
Mun faɗa masa ya je ya zauna ya yi tunani. Idan bayyana mana abin da yake damunsa shine mafi alkhairi, to ya dawo ya faɗa mana. Idan kuma binne zancen a cikin zuciyarsa shine abin da yake gani mafi a'ala, to ya bar shi a wajensa.
Amma ranka ya daɗe,
Wannan shine matsayata.
Allah ya huci zuciyanka ranka ya daɗe. Wannan ma ya yi daidai.
Amin. A cewa tafi da ina son ganin sa yanzu. Saboda haka Ciroma, Ciroma ka gane duk wani tsanani da bawa zai shiga, Allah zai iya yaye masa idan har ya yarda cewa shi ɗin nan, shi Allah shi ne abin dogaransa kuma zai isar masa. Da fatan ba zan ƙara jin wannan abu ko makamancinsa ba.
Insha Allah. Ranka ya daɗe.
Salamu alaikum, ya kai wannan sarki mai ɗimbin daraja. Tafi da ne yake sallama, idan an man izini in shigo, idan ba a yi man izini ba in shiru ga barin magana halattacciya.
Tafi da bismillah.
Allah ya ja zamani. Allah ya ja zamanin. Allah ya daɗe da ran sarki. Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara sarki lafiya. Allah ya karya maƙiyan sarki. Allah ya raya ma zuri'a.
Amin ya rabbi tafi da. Abin da ya sa na kira ka shine ina so ne zan haɗa ka da Ciroma. Ga ka gashi, ka kula min da shi.
An gama ran kai daɗe.
Duk wasu mu'amalarsa ka sa ido a kansa. Dukkanin abin da yake so a tabbatar an yi musu shi. A dinga ba shi shawarwari, a ja shi a jiki, a yi masa dukkanin abin da ya dace.
An gama ran kai daɗe. Ai daman shi Yarima da Ciroma ai tun suna jarirai nake wasa da su ran kai daɗe. Ai abokanan wasa na ne.
Tafi da.
Allah ya ja zamaninka.
Gyara kalamanka.
Ran kai daɗe na gyara.
Ba abokan wasanka ba ne.
Allah ya ja zamaninka.
Ya ce a ɗaki sai yake so ya zauna. Saboda haka a je a gyara komai.
An gama ran kai daɗe.
Komai, ina nufin komai.
An gama ran kai daɗe.
Tafida.
Allah ya ja zamaninki.
Ka je wajen masu girki a dafa masa duk wani abincin da yake buƙata.
In Allah ya da ranki daɗe ba za a ji kunya ba. Ina fita zan sanar da shi a kirawo ku yanga Shamatu da Ƙimatu, lalle a yi lugudan abinci a wajen Ciroma. Ba ƙaƙƙautawa. Zai ci zai sha minan la'ami wal kashashil arari, ba za a ji kunya ba, daga 'ya'yan tsirrai zuwa 'ya'yan dabinai.
Ku je Ciroma, amma abin da nake so in sani shine ɗakin ka zaka zauna ko kuma ɗaya daga cikin ɗakin masaukin baƙi?
A ɗaki na zan zauna.
To bismillah.
Na barka lafiya ranka daɗe.
To masha Allah, ka kula da kanka, ka ji ko?
Ranka daɗe, ina jira ka a waje. Na ja zamaninka.
Nurse, wai ina jama'ar da ke tare da ni ne?
Sai dai a duba reception. Wa kike so a kira miki?
Ina wayata ne?
Sai dai a tambaya a cikin jama'ar naki a reception ba?
A'a, rabu da su. Don Allah ki ɗan bani aron taki wayar.
Okay. Gashi.
Yauwa, na gode. Da Allah zan yi waya mai mahimmanci, ki ɗan dawo nan da minti 10.
Okay, in baki wuri? Okay.
Wallahi Allah babu inda zaka je a wannan daren. Allah ba za ka je wajen Bintu ba a wannan daren.
Fa'iza, a hankali dai kin fara yin musu da jayayya da ni.
Ba duk kai kake jawowa ba, kuma me ya faru ba kai ka ja ba?
Ki matsa min in wuce.
Wallahi Allah ba zan matsa ba. Wallahi ba inda zan je, saboda ba za ka je wajen Bintu a wannan daren ba.
Mai martaba ne fa ya ce in je in kula da ita. Kina so ne in ƙi bin umarninsa?
Wannan umarnin zuciyarka ne ba na mai martaba ba. Haba dan Allah, kar ka maida ni wacce ban san me nake yi ba mana.
Gaskiya ne, lalle renin naki ya riga ya kai inda ya kai.
Ita ce ko? Wallahi na san ita ce. Muguwa azzalima bakar munafuka. Mai mugun nufi, mai bakar aniya. Babban burinta ta wargaza gidan nan. Wallahi idan tana son ka da arziki, ba zai taɓa yiwa wannan abin da ya same ka ba, ta ci gaba da bibiyar ka. Kuma na rantse da Allah, duk inda zaka je kafa ta kafar ka wallahi sai na bi ka.
Wallahi idan kina yin musayar yawu da ni, kuma kina ƙin bin umarnina sai na kai ƙaranki wurin mai martaba.
Haba din girman Allah yaya. Ka je, Allah yana kallon ka duk abin da kake yi. Saboda ka san wannan shine abin da na fi ƙi a rayuwata. Shi yasa kake mun barazana da shi. Nigerian masifa ce.
Haba Ciroma, me muka yi maka da za ka tafi ka ba mu? Ashe baka san mahaifinka ya fi ƙaunarka ba, kuma mai martaba da kai yake ji. Allah ya ji kan sarki Abdullahi mahaifinku. Ni nan a gabana aka yi maganar, ya ce ina ma a ce Ciroma ɗansa ne. Ya fi sura mai kyau, shi ya fi kwarjini kuma ya fi basira da ilimi. Yake ba da labarinka domin ya ga ƙuruciyanka, take-taken alamunka irin lalle za ka zama wani abu nan gaba. Sannan ya ce da mai martaba sarki na yanzu, ya kai Usmanu, kalli waɗannan yaran su su biyu, wa kaga ya fi dacewa da gidan sarauta? Mai martaba ya shiru ya kalle ku biyu, ya ɓala idansa ya tsire idansa a kanka, ya ce kai ne a lokacin kuna ƙanana.
Kai tafi da ka tafi ka bani guri, bana jin daɗin maganarka.
Tuba na kiran kai daɗe. Jakadiya, jakadiya, buɗe ƙofar nan.
Bintu,
Na'am.
na zo ne in baki haƙuri.
Haƙuri kuma? Wani irin haƙuri?
Abubuwa munana suna ta faruwa, kuma ga dukkan alamu haka za su ci gaba da faruwa. Ina ganin ba mu da wata mafita sai dai mu haƙura da juna.
Yaya wallahi na gwammace duk abin da zai faru ya faru, inda har zan mallake ka a matsayin miji.
Mu'azzam ya yi yunƙurin kashe kansa da bindiga saboda yana matuƙar son ki. Bintu, don Allah ki daure, ki yi haƙuri, ki je ku ci gaba da zama tare da Mu'azzam. In ya so mu za mu bar muku gida.
Yaya kana so na?
Ina son ki, amma dole mu haƙura.
Dakata. Zamana da Mu'azzam ba zai taɓa yiwuwa ba.
Saboda ba na son sa ko kaɗan a cikin raina, yaya.
In dai haka ne, ba mu da wani zaɓi sai guda ɗaya.
Wani zaɓi kenan, yaya?
Bintu, ke da Mu'azzam sai dai ku rabu. In ya so, duka mu haƙura.
Kar ka faɗa min wannan maganan, yaya. Kana nufin in haƙura da kai kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'annan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Taku Hajiya Kamshi har a yau da kullum. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa na taho muku da abubuwa na nishaɗi na rayuwa wanda a koda yaushe kowa yana so ya kasance da wannan abubuwa a koda yaushe. Mu mata muna son ado, mace 'yar ado ce a koda yaushe muna son mu ga jikinmu ya kasance da tsafta da ƙamshi da sheƙi, jikinki yayi luwai-luwai ko ina yana haskawa. Muna da turaruka, akwai na gida, akwai na wardrobe, na kaya, na yin kabasa. Muna da turaren wuta na bedsheet da su labule, akwai na bayan gida har ma da na kicin muna da shi. Akwai turaren wardrobe, wannan the best turare na da nake ji da shi na wardrobe. Kawai idan mace ta siye shi za ta je ta saka shi a cikin wardrobe ɗinta ko a cikin jaka haka. Kai ko Ghana must go kike da shi kina iya siyan shi ki saka. Sannan muna da turaren oil wanda muke haɗawa, Nurul Kalbi muna da shi a duk SWAT duka muna da su. Sannan muna da turare na tsuguno na gyara mace, Nurul Kalbi, daga ni sai ke. Wannan turare in kika yi wanka kafin ya bushe a jikinki kina iya shafa shi a jikinki sai ki shiga kabbasa. Muna da humra kala 7. Akwai humra inda yake cire ƙarnin fata, akwai humran da yake ƙara wa mace kamala, ƙwarjini, daraja. Sannan kuma akwai humran da yake cire hamami duk inda ya shafi hujin gashin jikinki duka muna amfani da shi, musamman matan aure waɗanda za su yi amfani da shi wajen su gamsar da mazajensu ba tare da sun je suna neman mata a waje ba. Akwai kuma sirrinmu na mata, sannan har ma mazan ina nan da nasu wanda za su samu in za ka yi aure, sabon aure ne da dai sauransu, kana iya nemo Hajiya Kamshi. Ina kwangila
Na koyar da sana'o'i kala da kala. Yan uwana yan kwalisa masu jego, to ban manta da ku ba. Duk mace da ta aihu daga ɗaya, ɗaya, biyu zuwa ko dozin biyu kika yi, idan kika garzayo shagon Hajiya Kamshi zaki koma kamar wacce bata taɓa aihuwa ba. Yawwa kwastomomi na kamar mutanen Nijar, Saudi, Ghana, Kamaru, ina alfahari da ku musamman idan na dawo gida Najeriya irin su Sokoto, Kaduna, Zamfara, dai Jigawa da dai sauransu. Duk waɗanda suke nema na, ina nan jihar Adamawa, garin Yola. Ga masu buƙata na za su iya nema na a nambobi na kamar haka. Ina WhatsApp, ina TikTok, ina Instagram. Ma'assalam.
Wai zahiri ka bayyana baɗini ba daidai ba, wagga sadaukarwar da kai a garin ba ta yi mini daɗi ba.
Kin koya mini so tiran da na ganki ba zan manta ba. Gidan sarauta ta can zan